Maraba da zuwa, kuma muna godiya da iri amsa kiran da kuka mana. Sa'an nan abu na biyu, kamar yadda aka ga an samu ɗalibai waɗanda suka yi saukan Alkur'ani, wato wannan shine karo na uku da muka yaye ɗalibai waɗanda suka yi saukan Alkur'ani a wannan makaranta. Wannan makaranta dai a taƙaice, wato mun buɗe ta a ranar 10 ga watan Januwari, shekara 2014, kamar shekaru 5 zuwa 6 kenan a yanzu, insha Allahu. Karon farko mun yaye ɗalibai shida, a karo na biyu mun yaye ɗalibai huɗu, a wannan karo kamar yadda aka gani ɗalibai ɗaya bayan ɗaya har 13. Sa'an nan kuma abun sha'awa a cikin wannan al'amarin, an samu ɗalibai guda biyu waɗanda suka yi haddan Alkur'ani mai girma. Don haka wannan yana daga cikin ci gaban da aka samu a wannan makaranta. Kamar yadda da yawa daga cikin iyayen yara da ma waɗansu mutane sun san cewa wannan islamiyya ce wanda muka assasa ta a masallaci. Ba mu da wani wuri takamamme, azuzuwa ko makamancin haka. Amma alhamdulillahi, duk da matsalolin da muke fuskanta, shi ya sa ma muka shafe maganan sanya uniform a cikin wannan makaranta. Babban abin da muka sa a gaba shine a samu karatu, ba a sa tufafi mai kyawu ba. Wa'annan matsaloli, kamar sauran islamiyoyi, haka nan su ma suna fuskantar wa'annan matsaloli daga lokaci zuwa lokaci na rashin samun takamaiman wuri. Amma wa'ansu makarantu sukan samu gurare waɗanda suke masu kyawu, musamman makarantun da ake yin su saboda neman, wato ko a ce neman kuɗi. Su wa'annan sukan iya su gina kansu, su riƙe kansu. Amma islamiyoyi a kowane gu za ka ga ba sa iya gina makarantun kansu, ba sa iya riƙe ɗalibai sai da taimakon waɗansu mutane. A yanzu hakan nan muna da ɗalibai sama da 70. Daga cikinsu akwai waɗanda suke biyan kuɗin makaranta yadda aka tsara, akwai waɗanda kuma suke biyan rabi saboda yanayinsu yadda ake tafiya, akwai waɗanda suke ma ba sa ba da ko da kobo. To wannan shine tsari na islamiyya, amma alhamdulillahi, saboda samun akwai waɗanda suke biyan cikakkun kuɗin da aka tsara na islamiyya, ya sa an samu ana iya gudanar da wannan islamiyya. Har a yanzu, kamar yadda kullum muke faɗi, muna neman a ba mu gudunmowa da taimako na iyaye da sauran mutane ga duk wanda zai iya taimakawa wa wannan makaranta da sauran makarantun islamiyoyi, a samu a iya gudanar da islamiyoyin nan, a samu karatu mai inganci. Kamar yadda muke gani, ko da karatu ne na boko, a jihohin da ake buƙatar yanzu a samu yara kowa da kowa ya karatu, an ɗauke maganan biyan kuɗin firamare har da waɗansu gurare ma har sakandare. Idan ba haka aka wa yara ba, wani idan aka ce ko da naira 1 zai rinka biya a tam, ba zai iya biya ba. Don haka dole a samu taimako na musamman. Muna roƙon iyaye da abokan arziki da sauran musulmai gaba ɗaya a ba da gudunmuwa a daidai wannan gabar. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaka. Sa'an nan kuma, wato, alhamdulillah, akwai waɗansu daga cikin 'yan uwa da suka ba da gudunmuwa ga ɗaliban da suka yi sauka da ma waɗanda suka yi hadda. Ina ganin dama ɗaliban guda 13 ne, an ƙara da guda ɗaya cikin waɗanda suka yi hadda, akwai Husaini Abdulrahman, shi ma sai a ƙara masa da wannan kyautan da aka masa. Kada a manta da Allah. A nan za mu taƙaita wannan jawabi saboda ƙurewar lokaci. Ga waɗannan kyaututtuka na sauran yara ana ba su saboda nauyi, kada a ba yaro ya kasa iya riƙewa. Don haka a yanzu, insha Allahu, za mu miƙa wannan abun magana zuwa ga mai masaukin baƙi ya mana godiya ga iyaye da 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suka halarci wannan taron. Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.